أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وانصر إمامنا الزكي بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين. To insha Allah rabbi, kamar yadda Imam Bashir ya faɗa da cewa ko yanzu aka yi fatiha aka yi walima, maulidi ainihin ya kammala. Ba kome ne maulidi ba, shine ainihin wato murna da irin wannan rana mai albarka, ranar ainihin wato farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ke ainihin wato wannan taron shi kansa da muke yana daga cikin irin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wanda yake cewa ba za a yi maulidi ko a yi taro irin wannan da tunawa da irin wannan ranar, a zo a yi farin ciki, a yi wa juna barka, to bai san abin da yake yi ba. Wannan taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a duniya aka fara ba. Tun kafin a halicci duniya a yi sama da ƙasa aka yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya za ka ce kuma ainihin wato bayan an halicci duniya kuma irin wannan taro ya mutu ba, bayan ko Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya assasa shi? Allah ne ya assasa taron maulidi, shi ya fara yi da mala'iku. Ka karanta mai littafin Kamalul Farhi wa Surur yana cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tun kafin a halicci sama da ƙasa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi zama a cikin hijabai
Dirgani ka ce ba zan
da hukubi hukubi wanda yake ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bawa kansa sanin irin ainihin wato shekarun da manzon Allah ya kwashe yana haske yana bautan Allah subhanahu wa ta'ala tun ba sama ba ƙasa. To a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ainihin wato bayan an halicci duniyar nan, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ƙarnoni da suka riga suka shuɗa, to da ƙarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, kuma Allah ya yi nufin ainihin wato ya bayyana shi a nan a bayan ƙasa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mala'ika Jibril, ya ce ya faɗa wa mala'ikun hamalatul arsh wanda suke kula da al'arshin Allah da kurubiyuna da dukkan mala'ikatul muqarrabin. Allah subhanahu wa ta'ala ce kai hela a cikin mala'ikun da ya ce habibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kusa zuwa duniya ya sauka bayan ƙasa. Allah ne ya sa mala'ika da mala'ika ya hela. Ya sa ni ce muku maulidi a sama aka fara. Haka ya kasance, ya zama kenan cewa ainihin wato bayan zuwan ainihin wato Allah subhanahu wata'ala ya kawo auren Abdullahi da Ummina Amina. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya sa aka yi shela ya ce to masoyina ya kusa sauka a doron ƙasa domin ga mahaifansa can sun yi aure. A wace rana ce aka faɗi wannan? Yawmuz zifafi. Yawmuz zifafi. An san yawmuz zifafi ko? Ranar raka amarya ɗakinta. A nan Allah ya sa mala'ika Jibra'ilu ya sake yin hela akan cewa ainihin masoyina ya kusa sauka a nan a doron ƙasa.
Na Aminatu da Abdullahi ya zama kenan cewa ainihin wato a wannan kulasa ne ke saboda ainihin wato akwai programs da yawa a gaba, dole ya zama mu yi kulasa mi alal talkis yawa. Saboda haka sai ya kasance hasken da yake ainihin wato goshin Abdullahi ya koma ainihin wato cikin Ummina Amina a lokacin da aka samu rabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To malam, ko wajen zuwan su duniyar ma ya aka yi? Manzon Allah ya ba wannan duniyar ne ba a san waye ya zo ba? Haba haba, ai ranar saukar manzon Allah a wannan duniyar, Allah ya yi wa sama ado tun daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai irin adon da bai taɓa yi mata ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya ba sammai tsaro ta hanyar mala'iku irin tsaron da bai taɓa baka ba. Hatta nan Iblis da kansa ya tura ƙananan iblisai a wannan ranar, a daren da manzon Allah zai zo, su je su samo labari, amma a daren ba su tashi ba, don ba su ga hanyar tashi zuwa sama ba. Suka zo suka ce, yau oga, aiki na sai kai da kanka, yau mu duniyar gaba ɗaya ma ta rikice mana, mun kasa ma sanin abin da yake faruwa, ba mu da walwali. Iblis ya fito da kansa, mala'ika Jibril yana ganin sa, wai zai zama tsuntsu ya canja halitta ya tashi ya tafi sama ya ga me yake faruwa. Mala'ika Jibril ya ce, ya kai aduwwul lahi, ya ce idan ka matsa yau ƙone ka zai. Ya ce, ya mala'ika Jibril, in tambaye ka me yake faruwa a cikin wannan ranar? Ya ce, ba ka da labarin yau katimun nabiyina wa imamul mursalina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yau shine zai sauka a doron ƙasa.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Mala'ika Jibril ya ce, wala duk yanda ka kasance, duk yanda Allah ya sahare ma ka zama dukkan wata halitta, yau duk abin da ka zama ina ganin ka, kuma ba zan baka ka tashi ba. Wa fi waqtil ashar, lokacin gab da kulluwan alfujar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka wannan duniya. Ya zo wannan duniya sajidan lillahi, yana mai sujada ga Allah, yayi kuma ishara da hannunsa zuwa cewa Allah ɗaya ne. Mala'iku sun ɗauke shi a cikin koren kyalle, sun zagaya da shi cikin dukkan halittun duniya, abinda Allah ya halitta baki ɗaya, da mai motsi da mara motsi, hatta wa hashatul arabi wa didanul arabi wa hitanul bahari wal jibal wal jibal al autad. Duk lokacin da aka zo za a wuce da manzon Allah, mala'iku suna nuna shi a halittu sun ce, labbaika ya rasulullahi. Daga nan tsuntsun da yake kan ɗakin Ummina Amina ya yi kabbara, ya yi hailala, kuma mutane suna ji a cikin garin Maka. Wannan ka duba kuɗubatul mumbariya wanda imamun ko yake karanta, ita yake karanta, wanda ake ce mata ta shekara ɗin nan. Ka duba ainihin wato kuɗubar ta take cikin a shahar Rabi Awwal. Ka duba za ka ga wannan kisar da nake faɗa ma, tsuntsu ma ya yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsuntsu ya yi kabbara, ya yi hala, ko mutane sun ji, sun tabbatar da tsuntsu ne akan ɗakin Umina Amina. Manzon Allah yana zuwa wannan duniyar ya yi kabbara, ya yi tahalili. Ba ma ɗan adam ba da Allah ya ba hankali da ilimi. Daga nan ajaib na mu'ujiza suka ringa bayyana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba a taɓa sanin su ba, ba a san su ba, ba a taɓa sanin su ba. Domin tun daga haihuwarsa shi haske. Kuma kamar yadda na ce, a lokacin ashar ne ya zo gab da ɓullowar alfijir, amma sai da duniya gaba ɗaya ta ɗinke da haske, hatta da raƙuman da suke kwance a Yaman sai da aka hango su daga cikin garin Maka.